Turmi da taɓarya ce musu ƙwarya ta bi ƙwarya. Kwankwasiya jar hula ne ra'ayina na riƙe.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasar Kwankwasiya a ƙasar nan da ma jihar Kano. Yau shirin namu ya samu babban bako wanda ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Kwankwasiya ne, wato Abubakar Sani Ɗan Hausa. Abubakar Sani Ɗan Hausa, a madadin masu kallon mu muna maka barka da zuwa wannan ɗaki namu na shirye-shirye.
To, barkanmu da warhaka.
Malam Abubakar Sani, masu kallo za su so su ji dalilin da ya sa ka shiga Kwankwasiya kake kuma waƙe Kwankwasiya, duk da dai kai ba sabon mawaƙi ba ne, kuma ba wai a kan Kwankwasiya ka fara waƙa ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Abubakar Sani Ɗan Hausa, Bakonkwashe, usul Bakonkwashe. Wato dalilan da suka sa na shiga Kwankwasiya suna da yawa, suna da yawa. A farko na shiga Kwankwasiya ne kawai don soyayya, a soyayyar tafiyar tukuna. Tunda lokacin da na shiga Kwankwasiya, shi jagoran Kwankwasiyar ba a yi dawo dawo ya dawo kan kujera ba.
Kafin 2011.
Kafin 2011. Ballantana har na ce na ga wani abu da aka yi har na shiga Kwankwasiya. A'a, tsarin ne mun i birge ni, tafiyar ce ta birge ni. Na yi ma Kwankwasiya waƙa, muka haɗu da ni da 'yan uwana 'yan fim, muka wa Kwankwasiya waƙa. Nazifi waƙar Dawo Dawo, na yi waƙar Dukkan Ɗa Mai Uba. Aka ƙaddamar da waƙoƙin a Mumbayya. Lokacin ma ni ina gudun hijira, waccan gwamnatin ta ɗaya gwamnatin kafin dawowar Ta Malam Ibrahim Shekarau, kafin dawowar jagora, mun yi gudun hijira, mafi yawancin mu mun koma Kaduna, wanda wannan taron shi ya kawo ni ma na shigo garin Kano.
ta Malam Ibrahim.
Kuma ina shigowa, bacin an tashi ma muka ji raɗe raɗin ana bin mu za a damƙe mu, na kuma sirarewa na koma inda na fito.
Kafin a yi zaɓen 2011.
Kafin a yi zaɓen 2011.
To ya kamata dai masu kallo, duk da dai ba mu shiga cikin shirin gadan-gadan ba, su ɗan ji ita waƙar da ka fara yi a wannan lokaci.
Dukkan ɗa mai uba in yayi biyayya dole zai nasara. 'Yan fim gaba ɗaya mu mun menene mun shiga Kwankwasiyar Kano. Gashi na manta da waƙar gaskiya.
Ka yi waƙoƙi da yawa.
Na yi Waƙoƙin da yawa na Kwankwasiya. Daga baya kuma na zo na yi waƙar Gadodon Maza.
Shi ne ake cewa
Zakaran ma a yau ya yi tara a mai nasara ya a bayyana haske. 'Yan Kano mu barta ababa a Kwankwasa ya zama tsaninmu. Daga ita na zo na yi Mai Gadar Sama, Gwamna Rabi'u Kwankwaso, faɗin Najeriya gun aiki ba a kai ka ba.
To Malam Abubakar Sani, lallai yanzu zuwa wannan lokacin ka yi wa Kwankwasa, ko in ce Kwankwasiya, waƙa aƙalla guda nawa kake gani?
Gaskiya tana da yawa, tana da yawa.
Tana da yawa.
Tana da yawa.
To wacce ce ka fi so a cikin waƙoƙin da kai wa Kwankwasa ko kuma ta ɗaukaka?
Gaskiya. Ai duk waƙoƙin da na yi wa Kwankwasiya ina son su.
Kowace.
Kuma ina son su domin ina son tafiyar ne.
Ai dole za a samu.
Don haka waƙoƙin sukan ci albarkacin ma tafiyar ne.
To an ji ka a jam'iyyar PDP Kwankwasiya, amma an ji ka yi wa jam'iyyar APC waƙa a sama.
Eh, wannan lokacin mai gidanmu yana ya dawo APC ne, aka ci albarkacin sa ne wa APC waƙa. Daga kuma ran da ita tattaro karansa idawo inda ya bari, na kuma biyo shi. Ni fa da Kwankwasiya jam'iyya ce ma, ba wata jam'iyya da zan shiga, zan zama na a Kwankwasiya.
To ai da yawa, Malam Abubakar Sani, ana cewa mawaƙi ba shi da alƙibla. Yanzu kai sai a ce tayi ne baka samu ba daga sassan jam'iyyu ko wata gwamnatin. Yasa baka ba tsarin?
Ai ni sun san ma ba zan siyo ba. Ai an sha kai talla na masu ce a ce kai wannan fa ku ƙyale shi fa, taurin kai gare shi, yana da ra'ayi.
Ko dai farashin bai kai ba.
Ai ni sam ne ma na gaya maka, an sha kai talla na da kansu suke cewa kun ga wannan ku ƙyale shi, ƙiƙau ne, ƙauƙau ne, baya ɓamɓaruwa, ba zai ɓamɓaro Ba zai dawo ba.
Ba zai bar Kwankwasiya.
Ni na kawo kaina Kwankwasiya, ra'ayinta ya burge ni. In ka ga na barta, ni na sa kaina na barta, kuma ba zan barta ba in ba dalili ba, sai da dalili.
To yanzu akwai Kwankwasiya National Anthem da ka yi. Kai ra'ayi kai ko kuma saka aka kai?
Ba wanda ya sa ni, ni ne ra'ayi ne. Muka haɗu da 'yan uwana 'yan mawallafan Kwankwasiya su Tijjani Gandu, muka yi a madadin wannan ƙungiyar tamu.
Amma dai ina jin masu kallo wasu ba su taɓa jin Kwankwasiya National Anthem. Ya kamata ka rera ta su je su nemo shi duk inda yake.
Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, jajircewa kan gaskiya. Na
Ba dan manta kai ba. Gaskiya ne. To wannan yawanci idan za a yi taro na Kwankwasiya akan buɗe da shi bayan taken Najeriya sai a saka shi wannan national anthem ɗin. Ya kake ji idan ka je taro ko kawai kaga ana taro an saka
Ai ni na faɗa, tunda har na yi abin da har jagoran sai ya miƙe tsaye, ai na ci taro.
Gaskiya ne.
Har jagoran fa sai ya tashi.
Idan aka fara sai ya yi.
Kuma yau Yau in Allah ya kai mu burin mu ya cika, yau aka ce jagoran mu ya zama shine shugaban Najeriya, wallahi hatta hafsoshin sojojin da suke gurin kai, in ma wani shugaba aka yi daga wata ƙasa ya zo wani taro domin wannan gwamnati, sai na miƙe da shi tsaye.
Sai ka sa shi ya Ke akwai abin ma da wataƙila masu kallo su ma basu ma gane ma me ake nufi.
Sai na sa shi ya tashi. Ban ma su gane ma me ake nufi ba.
Ka ce kai yanzu kana alfahari da jin daɗi.
Ina alfahari ƙwarai kuwa. Duk lokacin da za a yi taro, in mutum sun kai miliyan, in za a yi taken Kwankwasiya, bacin an gama na ƙasa wannan na farilla, to sai kuma fa an yi na sunna.
Sai an yi na Kwankwasiya.
Sai an yi na sunna.
Ka ce idan aka je bila ma shi.
Sunnar kuma mai ƙarfi. Don haka ko an je bila, ina mai tabbatar maka in an yi taken farilla sai kuma an yi na sunna mai ƙarfi.
To Malam Abubakar Sani, akwai hujjoji da yawa da kace yasa kake son shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya.
Kwankwasiya.
Idan muka bar ɓangaren waƙa, tunda ka ce kai ɗan siyasan ne ma a Kwankwasiyar.
Kwarai kuwa.
To wani abubuwa ne suka ja hankalinka har tsarin yake burge ka Kwankwasiya?
Na biyu, Kaga Kwankwasiya, lokacin da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe makarantar Film Academy, wadda yanzu ita ce aka yi attaching ɗinta da Northwest University. Na je ne wannan course ɗin. Da na yi wannan course ɗin kuma na tafi na je na yi IT a Liberty Television and Radio Kaduna.
Liberty TV.
Kuma na zo na gaya wa jagora ni ma na moru wannan makaranta da ya buɗe, har ma na je na yi course kaza, yanzu ma haka ina IT a Liberty. Ya ɗauki waya, ban san me ya rubuta, me ya rubuta, me ya rubuta ba, ya tura mai Liberty da alamun dai aikin yi aka samu mun a gurin. Saboda haka na moru, har ya dinga bibiya ta ma iji ina zuwa wannan aikin, yadda ka san fa ɗan da ya tsuguna ya haifa.
Ka ce ya san ka sosai.
Saboda haka ba zan baka a wannan amsar ba.
To shikenan.
Saboda haka ya tutturo min mutane a ji ina zuwa wannan aikin, ina zuwa, ina zuwa. Kuma ko yanzu mun gamu sai ya ce, ya maganar Liberty, kaza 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 Liberty, kaza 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 Liberty. Kuma da wannan certificate din kuma na tafi wannan BUK, Jami'ar Bayero, nan ma na ɗora, na samu admission, na ɗora, na ci gaba da wannan wani ilimin kuma akan dai harkar dai media ɗin. Na je ina mass comm yanzu.
A yanzu haka?
Duk da wannan Na ci gaba.
Ɗan jarida ne.
Ai ni ɗan jarida ne, ko ban yi karatun ba, ai mawaƙi ɗan jarida ne. Tsakanin ɗan jarida da mawaƙa ai abokanan juna ne.
Waƙa musamman a jami'o'i akan yin ma project akan waƙa.
Na Gaskiya ne.
To waƙa ana ɗaukan ta hanya ce ta faɗakarwa, amma kuma da yawa ana kallon musamman mawaƙin siyasa ana cewa ita mawaƙi ba a bashi amana ko kuma a'a ba shi da alƙibla.
Wane ne ya faɗa haka?
To da yawa ana
Sai to ba na so a dinga cewa mawaƙi ba shi da amana ko alƙibla, sai dai ka ce wasu mawaƙan ba su da amana. Kuma ba sai mawaƙa kaɗai ba, a ɗan siyasa za ka samu mara amana, a malamai za ka samu mara amana, a 'yan kasuwa za ka samu mara amana, a mawaƙa za ka samu marasa amana. Ga su nan, ai kowa yana tafiya da halinsa ne. Wani kwaɗayayye ne, wani ɗan alabamu ne, ba alabaku mu samu ba, ɗan alabamu ne kawai, kansa isa ne, ba ruwansa da al'umma. Ni siyasa ina yin ta ne don al'umma, waƙa ina yin ta don al'umma.
Domin yanzu ta kai ga ina ba da ilimin waƙa, ina shayar da ɗalibai ilimi ta hanyar waƙa. Suna yin project kan waƙoƙina, ina zuwa na yi musu fiɗa a jami'o'i dukkan waƙa. Ko da kuwa ba za a biya ni ba, zan je na yi. Ni burina ni ma in mutu a rubuta sunana da ɗanyen gwal a kai gidan tarihi, tarihi kar ya manta da sunana. Ai waƙa ba hanya ce kawai ta nishaɗi ba, ba hanya ce kaɗai ba ta kawai a ji daɗi a yi kiɗa. Ai idan haka ma aka santa. A duniya an yi mawaƙi a Sudan da ya sa aka ɗau makami a waƙa, kuma ya yi waƙa aka ajiye makami, kuma ya nemo wa ƙasar 'yanci da shi aka yi yaƙin neman. A Najeriya ma ga su nan su Ali Akilu, su Abubakar Ladan Zaria, ai duk mawaƙa ne kamar yadda na sha faɗi. Dukkansu mawaƙa ne, da mawaƙa aka nemar wa ƙasar nan 'yanci, da mawaƙa aka gina babban birnin tarayya Abuja. Ai sanda aka yi gurin daji ne, duwatsu ne, ba wanda zai je ya zauna. Aka sa mawaƙa suka yi ta kira birnin tarayya, birnin tarayya Abuja. Ina ga Dr. Mamman Shata ne. Ana ta kira a zo a gurin. Yau gashi a Afirka ko a duniya ma birnin tarayyar Abuja yana daga cikin birnin da ake alfahari da shi. Saboda haka shi mawaƙin siyasa ba wai mayaudari ba ne ba. Shi mawaƙin siyasa ɗan kare haƙƙi. Ai akwai su Auwalu Bungudu. Duk mawaƙa ne. Me suka samu a waƙar? Me aka ba su? Wani irin ragargaza ne ba su sha ba don su kare haƙƙin siyasa, su kare haƙƙin demokaradiyya? Ai duk mawaƙin da ka ji wai sai ya ɓata wane zai tallan wane, ba ma mawaƙi ba ne, bai san me ake ba. Sunansa bambaɗo da Fulatanci. Bambaɗanci kawai yake. Ɗan kawai ya samu ya ɗura a aljihu ne.
Ko Malam Abubakar Sani ɗan Fulani ne, na ji ka kawo yaren Fulani.
Ba Fulatani ne ni, amma ban jin yaren.
Na ji ka ce bambaɗa kenan yana nufin bambaɗanci da To Fulanin dai suna jin ka, suna kallo.
Yi mana. To koma.
To Malam Abubakar Sani, da yawa mawaƙa wasu Allah ya musu baiwa ba sa rubuta waƙa. Sun zo in suka hau kan mic, idea da basira za ta dinga zuwa musu suna yi. Wani kuma sai ya rubuta. Shin kai ba mu san irin baiwa
Wannan abin zance ne, ai ni na fara wannan abin. Ina da ko ba ni na fara ba dai gaskiya kusan ma ni na fara. Waƙa da ka ai ba burgewa ba ce. Ni ma ba kowace waƙa nake yi da ka ba. Sai ta soyayya. Waƙar soyayya kuma nayi, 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 nayi yanayin adadin yanda na dinga rera waƙa. Ai ko Ƙur'ani na dirfafa ya kamata a ce na haddace shi.
Ce yanzu dai aƙalla waƙoƙinka ka yi za su iya haura 100 ma.
Kawai dai na yi waƙa da yawa, na gaya ma da yawan gaske.
To gaskiya ya kamata gidan
Saboda haka duk muhimmiyar waƙa in zan yi ta sai na rubuta ta domin a samu abin da ake so.
Ba burgewa ne
ba wani burgewa ba ne ba, kawai shikenan da an ce kai waƙa ratata ta ba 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 ba. Kuma sunan fa waƙar, salon yanayin da muke waƙa fa rubutacciyar waƙa ma ake kiranta a tsarin rubuta waƙa, a tsarin waƙoƙi na ilimi. Akwai zube, waƙa zube, akwai kuma rubutacciyar waƙa mai awo. To dukkan abin da za a auna shi, ko gini ne, idan kana so ka yi shi a bisa tsarin awo, za ka gan in an auna ma ana ɗaukar measurement da biro da takarda ana ɗauka. To duk abin kuwa da sai an auna shi, ai ya kamata a rubuta shi.
To akwai irin mawaƙan bayan nan, musamman da ka lissafo an yaƙi da su wajen kafa birnin tarayya Abuja Nemo 'yanci da ƙasashe.
da wasu ƙasashe ba.
Sukan ƙirƙirar waƙa a lokaci. Ba mu sani ba ko Malam Abubakar Sani yana da baiwar da mu ma yanzu gidan talabijin ɗin nan za a iya waƙe mana shi.
Ni dai ba zan maka waƙa yanzu yanzu ba kamar yadda na gaya maka. In kana cewa ma in maka waƙa yanzu, ka sai na sauka daga layin wannan hirar da muke da kai. Domin Dole ne ai sai na ɗauki hankali na gaba ɗaya na tattara shi kan doron kuma waƙa.
canza.
Sannan waƙa za ta zo.
Tunani take so.
Tunani take buƙata. Ai da ƙwaƙwalwa ake yin ta. Ita kuma ƙwaƙwalwa aikin tunani ce.
Eh, gaskiya.
Saboda haka zan iya maka waƙa dai in turo maka na gidan tibin ka.
To, Za ka yi mana waƙa?
Insha Allahu Rabi zan yi in turo. Ai ko dan Kwankwasi, gidan tibin fa Kwankwasi ai.
To Malam Abubakar Sani.
Na.
Ka yi waƙoƙi da yawa na Kwankwasiya. A yanzu haka wasu sun bar tsarin Kwankwasiya. Wani irin jan hankali za ka yi ga mawaƙa? Kamar yadda ake cewa mawaƙi bai da alƙibla, kai kuma ka ce ba haka ba ne. To wace shawara za ka ko jan hankali za ka yi ga irin masu wannan al'adar?
Ban ni da lokacinsu.
Baka da abin da
Kawai mu yi abin da ya kamata, ba ni da lokacin waɗannan.
Malam Abubakar Sani, to me ya saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
A kirana ga 'yan Kwankwasiya, Kwankwasiya dai wata matattara ce Ta mafi yawa matasa ne a gurin. Kuma in kaga dattijo a Kwankwasiya, yana yi ne don matasa, ba wai don kansa ba. Saboda haka kiran da nake wa matasa, mu tashi mu nemi 'yancin kanmu. In ba haka ba, wallahi ranmu zai ɓaci akan ran ɓacin ran da muke ciki. Akwai abubuwa wanda sun shafi security, bai kamata ma mutum ya zo ya faɗi ba, za su zama kamar tunzurawa. Amma mu Kwankwasiya an samu ba masu tunzurawa ba ne, masu son zaman lafiya ne. Don haka matasa dai, ba laifi ba ne ba ka tashi ka nemi 'yanci, ba laifi ba ne. A duk duniya, ita kanta ƙasar ma an yi ta ne a doron neman 'yanci sannan aka sami 'yancin. Don haka mu tashi mu nemi 'yanci. Kwaɗayi a siyasa ko sai mun samu kaza a siyasa ba namu ba ne ba. Kasuwancin mu ya taɓarɓare, al'amura sun taɓarɓare. Kuna zaune, wani yaro haka kawai zai zo a mashin ya goyo ɗan uwansa, ka ta an buɗe muku wuta. Shi kansa wanda ya bindige ku, in kuka bi shi kuka tambaye shi me isa ka kashe mu, bai san dalili ba. Wani wata iriyar rayuwa muke ciki? Ta wacce hanya za mu magance wannan matsalolin? Ta hanyar demokaradiyya, demokaradiyya kuma mai kyau irin ta Kwankwasiya. A nan ne akwai rashin ilimi a kan matasa. Duk wanda kaga an kama waccan harkar ta iskanci da rashin mutunci, to lallai na tabbata akwai rashin ilimi. Kasuwancin mu ya taɓu, ilimin mu ya taɓu, mu'amalar mu ta taɓu, harkokin mu duk sun taɓu ta ko'ina. Don haka mu tashi mu nemi 'yanci, musamman 'yan arewacin Najeriya da Najeriyar gaba ɗaya. Mu tashi mu nemi 'yanci, mu nemi 'yanci. Bambaɗanci a siyasa dan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ba namu ba ne ba. Kuma ɓangaren harkar waƙa yanzu muka fara, Kwankwasiya yanzu muka fara, kuma matakin nasara ce. Kuma Allah da muna tare da nasara. Ita nasara, mai neman nasara yana tare da nasara. Allah ka ba mu nasara. Muna kuma Kwankwasiya, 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 tuba babu. Allah ka ba wa jagoranmu shugabancin Najeriya, kuma ya zama alkhairi ga 'yan ƙasar Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.
To masu kallo, ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da babban mawaƙi fasihi, wato Abubakar Sani, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Hausa. Da fatan kun ji daɗin wannan hira, sai ku tara a shiri na gaba domin kasancewa da shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Jama'a, salamu alaikum.
Ƙarshen sa za ya zam ya kwarkwance.
Kwankwasiya amana.
Kun ji waƙar babba uban zance.
Wani gwamna ba zai koma ba.
Ɗan Hausa rabana ya lamunce.
Wani gwamna ba zai koma ba.
Ɗan Sani rabana ya alamunce.
Wani gwamna.